Shirin zai fara ne da Najeriya, inda a jihar Kano da ke arewacin ƙasar ake zargin wani iyali da cin zarafin wata ma'aikaciyar jinya mai ɗauke da juna biyu a asibitin yara na Isiyaka Rabi'u a makon da suka gabata. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa a cikin watanni 6 da suka gabata ta sami irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe na cin zarafi daga asibitoci huɗu a jihar. Ga rahoton Baraka Bashir daga Kano.
Aku fayil ɗinta yana nan wajen ku?
Mariya Musa Yusuf kenan mai ɗauke da juna biyu yayin da take gudanar da aikinta na jinya bayan da ake zargin mahaifin wani yaro mara lafiya da cin zarafinta. Isa Abdullahi mai shekaru 25 ya mari Mariya kan zargin bata kula da ɗansa ba da yake rashin lafiya bayan da matarsa ta zube ƙasa ganin halin da ɗanta yake ciki.
Na fito na same su ita da mahaifin yaron a tsaye a bakin ƙofa. Nake tambayar ta me ya faru, sai ta ce min wani abu yake yi da bai taɓa yi ba tun da aka sa roba hanci. Sai na ce mata ai ba matsala, suna yi, amma ta bashi wani abu ne. Kafin na gama magana ta sa hannu ta cizge roba hanci. Tana cizge roba hanci, yaro idon shi ya ɗan fara numfashi, ya fara samun matsalar numfashi, idon shi ya fara kafewa. Na ce wa mai gidan ya zauna, na ɗauko safa zan sa, ina ƙoƙarin sa wannan safar, ita uwar sai ta faɗi kamar ta suma, wai ɗanta ya mutu. Kawai ina ƙoƙarin sa safa, na sa safa hannu ɗaya, ina cewa a miƙo min pulse oximeter da zan duba numfashin shi in gani, kawai sai jin wannan marin ne. Ya min na ɗaya a fuska, na ɗago na ce, "Malam, me na maka zaka dake ni?" Ya ɗago zai min na biyu, na kauce, shine ya same ni a gefen wuyana da kafaɗata.
Ma'aikatan jinya a jihar Kano da ma sauran sassan Najeriya dai kan fuskanci cin zarafi daga wajen majinyata kan zargin rashin kulawa. Wata da abin ya faru a kan idonta ta kuma nemi a sakaye sunanta ta ce.
Muka ji hayaniya haka, sai na yi sauri sai na leƙo haka, sai na ga mata a zube haka, sai muka yo kanta. Da muka yo kanta kuma, juyo wannan haka da zan yi, shi kuma ya ajiye ɗan akan tebur. Kawai sai mari hagu da dama, nan da nan.
So nan take aka tabbatar da cewa babu wani laifi ko kuskure da ta yi masa. So mu ko muka tsaya muka kai shi gaban hukuma.
Kamar yadda wani bincike mai taken Africa Health Science da aka yi a shekara ta 2020 ya nuna, sama da kashi ɗaya cikin uku na cin zarafin ma'aikata da ake yi a wuraren aiki a duniya na faruwa ne a asibitoci. A watan da ya wuce, ma'aikatan jinya a jihar Ogun sun gudanar da zanga-zanga kan yadda ake cin zarafinsu. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar ta jihar Kano, Ibrahim Mai Ƙarfi Muhammad, ya ce suna yawan samun ƙorafe-ƙorafe kan wannan matsala.
Ana yin sa da yawa wanda har ya zamanto cewar abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. A misali, mutane suna kasa haƙuri da wasu kurakurai da suka iya faruwa na wajen aiki, wani kuma saboda rashin sani ne to kuma na me ya kamata su nema haƙƙinsu.
Mun zanta da kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar muna da faruwar lamarin.
Waɗannan ƙorafe-ƙorafe, musamman za ka ga ana cin zarafin ma'aikatan lafiya na asibiti. Abin da ya faru, akwai baban wani yaro wanda ya zo ya mari ita kanta wannan ma'aikaciya, wanda abin kuma ya zo ga har gaban 'yan sanda.
Ya ƙara da cewa akwai buƙatar nutsuwa da haƙuri a ɓangaren majinyata. Kamar yadda masu sharhi ke cewa, yana da mahimmanci su ma masu aikin jinya su riƙa tabbatar da suna mayar da hankali wajen gudanar da ayyukansu. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.